Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 23. Tun da ya ƙaraso ƙofar kicin ɗin ya ji sautin muryarta mai cike da nutsuwa a hankali tana magana, da alama akwai maganar da take mai muhimmanci. Ɗan ƙara stepping ya yi gaba kaɗan ya tsaya jikin ƙofar ba tare da sani ba. Ya haɗe hannayensa a ƙirjinsa ya tsura wa bayanta kallo wanda ita gaba ɗaya hankalinta ya ɗauku ga aiki da kuma magana a waya. Tun da na shigo kicin ɗin na fara aiki, Yaya Ashiru bai kira ni ba sai gab da ina batun kammala aikina, sai da ya kira kusan sau uku sannan a na huɗu na yi picking a ɗarare ina mai saka ta a amsa kuwa domin kada maganar ta hana ni ƙarasa aikina cikin lokaci. Daman ga Haula sai zanzama ta take wai Anti Labiba ta kira ta ƙara kira. A yanda ya je yanayi na sai hakan ya sage masa gwiwa tare da zare mishi duk wani kuzarin da ya zo da shi domin bai taɓa jina a haka ba. Juyin duniya ya yi da ni akan in faɗa masa miye abin da yake damuna, na ce masa ba komai. Jin na kafe kai da fata ina faɗin ba komai ya sa shi sauke ajiyar zuciya ya ce, ko in bar ki zuwa anjima idan kin shirya sai muyi maganar. Girgiza kaina ne tamkar yana a gabana na ce a'a kawai ni dai don Allah idan ka yi niyyar faɗa mana kawai ka faɗa, ba na son jan rai, ba zan iya jira har daren ya yi ba. Jin irin amsa ta ya sa shi sadakarwa ya ce ko na yi niyyar faɗa miki Binafa sai in ji gabana yana faɗuwa, don Allah kada ki yi mini mummunar fahimta. Insha Allahu matuƙar dai baka kauce hanya ba, ba zan yi maka mummunar fahimta ba. Ballantana ma na san halinka, na san abin da za ka iya da wanda ba za ka iya ba. Wani murmushi ya saki mai sauti wanda har ina iya jiyo sa sannan ya ce, kin taɓa jin wani abu a kaina kamar yadda ni ma nake ji bi? Da shigowarsa kicin ɗin ya fisgo da shigowarsa kicin ɗin da fisgo wayar daga inda na ajiye ta ya rotsa a ƙasa duk ba a yi saƙon 30 ba. Tamkar wacce ta yi mummunan gamo haka na shiga ja da baya, hankalina a matuƙar tashe, jikina sai wani ciccira yake domin ban san da wanzuwarsa ba a wurin. Shi kuma cikin wani irin hargagi da bai san ya iya shi ba ya watso mini idanunsa waɗanda suka kaɗa lokaci ɗaya suka canza launi ya ce, dama abin da kike yi kenan? Na yi tunanin cewar ke har yanzu ke you are too small for all this, that why na nisanta kaina da ke har zuwa lokacin da ya kamata. I thought yanda kike baya-baya kina yin kamar kina tsoron mutane lokaci kike buƙata domin ki gama sanin meye rayuwa. But ashe ni kika mayar sauna ko? Ba san lokacin da na fashe da wani irin kuka ba, a firgice na faɗa jikin gini tare da rumtse idanuwana domin tsawar da ya daka mini ba ƙaramin tsorata ne ba. Ban ƙara tsorata ba sai da ya jimƙo tsintsiyar hannuna ya wani fisgo ni gaba gab da gab ya ce, buɗe idanunki ki kalle ni, buɗe idanunki ki kalle ni na ce. Cikin tsananin tsoro da ruɗani na yi saurin buɗe idanun na ina kallon shi still ina kuka na ce, na kalle ka, ka yi haƙuri wallahi na kalle ka. Lumshe idanunsa ya hankali ya sake buɗe su a cikin nawa ya ce, ni Imran tun a ranar farko ban yi kuskuren kiranki da matata ba domin ni ne nan wanda zan aure ki. Ban ja baya don Labiba ta shata min layi ba, na yi baya ne don jiran lokacin da ya dace. Yana gama faɗin haka ya yarfar da hannuna kawai ya juya ya tafiyarsa. Ganin da gaske ɗin ya tafi ya sa a gigice na ruga na koma ɗakinmu tare da duƙunƙunewa sosai na shiga raira wani sabon kuka. Ƙwaƙwalwata ta rikice a halin yanzu tamkar kaina ya fa. Tambayar kaina na fara cewa shin wannan ɗin ma da gaske ne yake faruwa ko kuma ƙwaƙwalwata ce ta fara samun matsala. Imran, Imran ni Binafa zai ce wai ni zai aura? Ta yaya ma? Allah ina roƙonka. Idan ma bacci nake ka farkar da ni daga wannan mummunan mafarki da na tsinci kaina a ciki. Wacce ce ni da har Imran zai yi wannan furuci a gare ni? Anti Ziza. Ji na hankalina ya sake yin wani irin ƙololuwar tashi tunawa da Anti Ziza da nai, ya ilahi. Rabbi ka sa wannan ya zamto mafarki a gare ni domin haƙiƙa na fahimci so yake ya katse min hanyar neman abinci na wanda wallahi sam ban shirya ma hakan ba.
Ina nan a kwance na ji shigowar su Munira suna faɗin in tashi in shirya abincin a tebur idan na kammala. Sai dai kuma shiru ba amsa, domin ba zan iya kallon su ina cikin wannan yanayin ba. Haula ganin yadda Anti Labiba ta matsa mata da kira, dole hakan ya sa ta nufi kicin ɗin da kanta, yayin da Munira ta tsaya a kaina tana tuhuma ta wai ko akan firar mu ta ɗazu ne ya sa na shiga damuwa, wanda ni dai ƙala ban ce mata ba. Haula tana shiga kicin ɗin ta yi ta ja baya ganin waya tarwatsa a ƙasa ta yi ɗaiɗai. Dukawa ta yi da sauri ta ɗauko wayar ta shiga dubawa, tabbas wannan wayar Binafa ce da ta zo da ita. To ya aka yi haka ta faɗo ta tarwatse? Gaskiya kan dole ta yi kuka, ashe abin da ya faru kenan. Ko ya aka yi har ta yi wannan irin mummunan faɗuwa? Daga haka ta tattare ta ta ajiye a gefen durowa, sannan ta yi sauri ta shirya abincin tun da dama rabi na kammala, kaɗan ne ya rage. Bayan ta kai abinci sai ta koma kicin ɗin ta ɗauko wayar ta dawo ɗaki cike da alhini tana nuna wa Munira. A tare suka shiga jajanta min tare da baƙin cikin cewa in yi haƙuri, ƙaddarori ne. Ni dai ƙara lafewa ne kawai ina mai yin godiya ga Allah wanda ya sa fashewar wayar ta zama dalili a tsakanina da su, domin kuwa ko kwana za su yi suna tambaya ta, wallahi ba zan iya faɗa musu wannan abin da ya faru ba. Da ƙyar na samu na rarrafa na yi sallah sanadiyar wani irin matsanancin ciwon kai da ta dalilin wannan kwamacalar da na tsinci kaina a ciki. Bayan na gama na sake komawa na kwanta. Ban farka ba sai kusan ƙarfe 4 saura, da wani irin zazzaɓi mai zafi na farka, har sai da su Munira suka bani magani na sha sannan na samu na lallaɓa na tafi gida cikin wata kalar sabuwar fargabar da ban san me zan ce wa Ammi ba game da wayar. Gidan Daɗi ya kacame da farin ciki da guɗa na mashahurin lefen da aka kawo na Sasana. Lefe ne abin da ake kira lefe. Farin cikin Momi ya kasa ɓoyuwa, domin yau ne ta ƙara tabbatarwa cewa lallai auren nan yinsa za a yi, because an riga an saka date nan da wata 2. Kuma an riga an tsara cewa idan auren ya rage saura sati 2 to za su ɗunguma su koma gida Zamfara, both familin Daɗi da na Alhaji Mansur. A haka duk da cewa ita Momin ba haka ta so ba. Domin ta ci burin yin bikinta a nan Abuja, biki wanda sai ɗaiɗaiku ne suka taɓa gudanar da irinsa kaf a faɗin ƙasar. Sai dai kuma wannan burin nata bai cika ba, domin Alhaji Mansur ya nuna musu yin hidima a gida ta fi sauƙi da kuma ƙarfafa zumunci. Hakan shine ke bayar da duk wata dama ga danginka su samu halarta da kuma yin participating yadda ya kamata. Idan kuma suka ce su za su yi bikinsu a Abuja su kuma suna Zamfara, abin ba zai yi daɗi ba. A wannan matsayar suka amince dukkansu, wanda Momi ta shiga yin shirye-shirye babu kama hannun yaro. Kuɗi ta shiga narkawa ba ƙanana ba, tun daga kan kayan ɗaki, kayan biki da komai da komai. Duk budirin nan da ake, Hassana sam bata cikin farin ciki, domin a yanzu ne ma take ƙara jin tsanar Amir fiye da can baya. Tun suna yin abin su tsakaninta da 'yar uwarta har Husaina ta kai ga sanar da Anty Aisha domin su samu su shawo kan Hassana ta yarda ta amince. A yanda suka ga Momi ta ɗauki al'amarin auren nan nasu da girma, tabbas idan Hassana ta ce ba za ta amince ba, komai na iya faruwa da Momi. Haka yasa suka tsaya a kanta ba dare ba rana, amma kuma fir ta shafa wa idanunta toka, ba ta ji ba ta gani. Ba ta ƙara shiga tsananin tashin hankali ba sai da ta ga jiya an kawo lefen nan an saka rana. Hakan yasa ko abinci ta kasa ci, babu abin da take idan ba kuka ba. Tana kwance a kan gadonta Biba ta shigo ɗauke da kayan breakfast ta ajiye a saman wani glass tebur ta ce, "Hassana, ga abincin na Husaina ta ce na kawo miki." Wani irin ihu ta daka mata tare da miƙewa zaune tana mai ƙara fashewa da kuka ta ce, "Ba zan ci ba Biba, ki ɗauke ki fitar da shi yanzun nan." Da sauri Biba ta ɗauke tiren ta juya ta koma kicin inda ta tarar da Husaina. Ta faɗa mata yadda suka yi da ita. Da kanta ta amso abincin ta dawo ɗakin ta ajiye, sannan ta zauna gefen ta hankali ta dafa kafaɗarta ta ce, "Ki haƙuri mana don Allah Hasi, rabon ki fa da abinci tun jiya."
Cikin wani gunjin gunjin kuka ta waigo ta kalle ta cike da karyewar zuciya ta ce, Hasu, na rantse miki da Allah, idan har ban auri Salman ba, komai zai iya faruwa da ni. Sannan matuƙar aka aura mana Amir kuwa, to tabbas sai na kashe kaina. Wani irin zabura Husaina ta yi jin wata kalmar da ta girmewa tunaninta na cewa wai za ta kashe kanta. Baki na rawa cikin tsananin tsoro ta maimaita kalmar a matuƙar razana da cewa, ki kashe kanki Hassana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga haka ta fito da gudu ta faɗo falon da su Momi ke zaune suna breakfast ita da Daddy da Humaida. Ta shiga girgiza kanta ido cike da ruwan hawaye ta ce, Momi, Daddy, dan Allah, dan girman Allah kada ku aura wa Hassana Amir, wallahi tallahi ba ta son sa. Duk tsayin lokacin nan daidai da rana ɗaya bata taɓa jin so da ƙaunarsa ba a ranta. Ba shi take so ba, ba shi take muradi ba, Salman ne wanda take so. Shi ne wanda take so ta aura ba Amir ba. Ta ɓoye hakan ne kaɗai saboda ke Momi, yanzu kuma ta kai matakin da ba za ta iya controlling kanta ba. Ta ce idan aka yi ƙoƙarin tilasta mata tabbas za ta kashe kanta. Wata irin zabura Momi ta yi tare da saka hannu ta ture gaba ɗaya kayan abincin da ke gabanta a saman tebur ɗin. Suka watse lokaci ɗaya suka tarwatse. Cike da ɓacin rai ta wani daka mata tsawa da faɗin, ina Hassanar take? Da gudu Husaina ta koma ɗakin ta janyo hannunta suka dawo suka dire a tsakiyar falon suna masu fashewa da kuka a tare. Gabanta Momi ta ƙaraso cike da tsananin ruɗani da tashin hankali ta ɗago haɓarta. Suna kallon juna da ita cikin kakkausar murya ta ce, na ji saƙonki Hassana, kuma na gode da irin sakayyar da zaki mini. Girgiza kanta ta shiga yi tare da rumtse idanuwanta ta ce, ba haka ba ne Momi, ba haka ba ne. Na yi ta ƙoƙarin ganin na cika wannan umarnin naki amma kuma na kasa. Ki yi haƙuri Momi. Wani irin gigitaccen mari ne ta kifa mata sai da ta hantsila gefe tana mai ganin wasu taurari suna shawagi a kan gilashin idanuwanta. Cikin zafin nama Daddy ya miƙe ya zo ya tsaya a tsakiyarsu ya kalli Momi. Cike da ɓacin rai ya ce, haba Hajiya Zaliha, me yayi zafi haka? Yarinyar nan fa ba Allah ta saɓawa ba. Cikin nuna isa da ƙafafa ta kalle shi a zafafa tana mai jinjina kanta ta ce, tabbas ba Allah ta saɓawa ba. Amma kuma ni mahaifiyarta ina da hakki da ita. Tunda ta saɓa mini wallahi dole ta karɓi hukunci, kuma wallahi tallahi na rantse da Allah. Matuƙar dai ban mutu ba, ita ma kuma bata mutu ba, to dole sai ta auri Amir ɗan gidan Alhaji Mansur Anka. Janye jikinta ta yi ta dawo inda suke fuskantar juna ita da Hassanar ta ce, baki isa ki rusa min mafarki na ba Hassana. Ko za ki mutu sai kin auri Amir. Me ma kika ce wai? Za ki kashe kanki ko? Kin daɗe baki kashe kan naki ba. Ana nema a gyara miki hanyar gobe mai kyau, amma tunda kina sakarya shine kike neman rusawa. Na baki dukkan wata dama, amma shine kike nema ki kai ni ƙasa ko? To wallahi tallahi ƙarya kike yi. Ƙara juyowa ta yi ga Daddy tana faɗin, kai kuma ina mai tabbatar maka idan ka biye wa tausayi da shiriritar yaro, to zai kai ka ƙasa ne ba tare da ka shirya ba. Kada ka bari wannan dramar tata ta kai ka ga yin da na sani. Jinjina kansa ya da wani kalar murmushi a fuskarsa yana kallon cikin idanunta ya ce, idan fa baka iya ko kama ɓarawo ba Hajiya Zaliha, to tabbas ɓarawon ne zai kama ka. Dukawa ya yi ya ɗago Hassana suka zauna a tare. Gefen kujera ya kalle ta a tausashe ya ce, wane ne Salman? Cike da jin wani irin sanyi a ranta ta kalle shi ta ce, Salman Abubakar ne sunansa. Shi ɗin daga jihar Jigawa ya fito, ya kasance ɗalibi mai ƙoƙari da tarin baiwa wanda har Nil ake yin alfahari da shi. Yana da kirki haka zalika iyayensa. Ya kammala digirinsa tun last year a ɓangaren nursing. Sai dai kuma su ɗin ba masu hali ba ne domin ko karatun da ya yi a Nile University under scholarship ne. Wani irin dafe ƙirji Momi ta yi cike da gigitaccen tashin hankali ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hassana kin kashe ni, kin kashe ni Hassana. Yanzu ashe ma duk wannan akan matsiyaci ɗan matsiyata kike yin sa? Me na sama ya ci ballantana ya baiwa na ƙasa. Shi ma Daddyn cike da jin wani irin tashin hankali ya ce, subhanallahi Hassana, me ya haka dan girman Allah? A'a gaskiya, ko ni nan ba zan amince da wannan ba. But amma Daddy, hannayenta ya jimƙe a nashi cikin sigar rarrashi ya ce, Hassana please, kada ki bari soyayyar banza ta zo ta yaudare ki. Gidan kuɗi shine farin cikin duniya. Sam ba haka ba ne.
Hassana ba gidan wahala ba, ko da yana da hali mai kyau ya kuma iya soyayya, to da me zai kula da ke? Cike da saka hope ta ce, "He is so much hardworking guy, Daddy. Salman can take care of me." Yana buge-bugensa bai zauna haka ba. Wayar da ke hannun Momi ta rabko mata a gefen goshinta da ƙarfin tsiya wanda ya yi sanadiyar datsewar goshinta da sai da jini ya fito. A gigice Daddy ya kwashe ta suka garzaya asibiti babu shiri. A ɓangaren Yaya Ashiru kuwa, washe gari tun da wuri suka juya zuwa komawa Kano tare da Yaya Nura, wanda hanyar ne ya kira Binafa waya domin ya sanar mata abin da yake faruwa, kamar yadda ya mata alkawari. Gashi fa zaune a gaban mota tare da Yaya Nura. Amma kuma hakan bai hana mishi kiran Binafa ba domin gudanar da ƙudurinsa. Ya kira ta cike da jin wani sabon yanayi suka fara magana da nufin gabatar mata da ƙudurinsa. Sai gashi kwatsam ya ji lokaci ɗaya wayar ta yanke, ƙoƙarin kira yake ta sake yi amma kuma ce masa ake wayar a kashe take. Tsoro ne ya mamaye masa zuciya tana tuna kamar irin haka ne ya faru da su a baya wanda har ya sanadiyar rabuwarsu tsawon lokaci. Cike da tashin hankali ya kalli Yaya Nura da ke zaune a mazaunin direba yana tuƙa motar ya ce, "Yaya, dan Allah, dan girman Allah ka yi min uzuri ka sauke ni a nan. Wallahi tallahi akwai matsala, akwai matsala wallahi yaya. Dan Allah ka sauke ni na jiya na koma Gusau." Gefen hanya Yaya Nuran ya samu ya faka tare da riƙo hannunsa da 'yar damuwa ya ce, "Ka ga Ashiru, please, ka natsu ka yi min bayani, me yake faruwa?" "Yaya, Binafa ce muna waya da ita, ko da yake ma ai kana jin ina magana, to shine wayar ta yanke kuma ina ta kira yanzu a kashe, ka bari na koma kada na sake rasa ta kuma, don Allah yaya. Calm down please, babu abin da zai faru insha Allah, wataƙila caji ne babu." Wata irin magiya ya fara masa yana faɗin, "Don Allah ka taimake ni mu juya na je gidansu ku nema min auren nan kada wani abu ya sake faruwa." "To shikenan na ji, amma kuma tunda har saura kaɗan mu isa kanan nan ka yi haƙuri, gobe idan Allah ya kai mu sai mu juyo mu dawo. Na yi maka alƙawarin nan." Ta haka Yaya Nura ya yi nasarar shawo kansa har suka samu suka isa garin Kano. Ni kuwa ina shiga gida na tarar da wata mata wacce ake kira da Hibbatu mai yi wa Ammi kitso ta zo suna zaune tana lallaɓe mata kanta suna fira. Hankalin Ammi a matuƙar tashe ganin har na zarce lokacin dawowa ta gida sosai amma kuma ban dawo ba. Ga waya Bahrain ya nema ya rasa, gaba ɗaya sun bincike gidan amma ba su ganta ba. Riƙo ni tayi muka zauna hankalinta a tashe ta ce, "Binafa lafiya? Me ya same ki?" Hannunta ta kai akan wuyana zuwa goshina ta ci gaba da faɗin, "Na ji jikin yayi zafi sosai. Kuma kalli yadda fuskar ki ta yi ja, ga idanunki ma sun kumbura da alamar kin yi kuka. Me abin da ya same ki?" Wani murmushin na ƙirƙiro ina kallon fuskar ta na riƙo hannayenta na ce, "Kai Ammi, can da kika wani ɗaga hankalinki, ba wani abu ba ne ya same ni ba, kawai dai zazzaɓi ne kuma ma na sha magani na ji sauƙi. Tun yaushe ne baki da lafiya? Daman ko da na tashi ina jin alamar rashin jin daɗi. To shine fa ina cikin aiki sai zazzaɓi ya rufe ni, amma yanzu alhamdulillahi na samu sauƙi gaskiya." Jinjina kanta ce alamar gamsuwa ta ce, "Kin ɗauki wayar nan kin tafi da ita ne?" Saurin girgiza kaina ne ina ɗan wawware ido na ce, "Ni wa? Ni waya? A'a. A nan inda nake ajiye ta na bar na ajiye, ba a ganta ba ne?" "Wallahi ba a ganta ba. Tunda Bahrain ya dawo yake ta nema har ya wuce Islamiyya bai ganta ba. Kin ga ta tabbata kenan wani ya shigo gidan nan ya sace ta, domin na san cewa ba za ki taɓa tafiya da ita ba." Jinjina kaina ne alamar ba ta tabbaci na ce, "Gaskiya kam sai dai idan wani ne ya ɗauke ta, amma ni ban fita da ita ba." Daga haka na miƙe na rarrafa na shige ɗaki ina mai jin wani irin tsoro yana sake mamaye dukkan wani ɓargo da sassan jikina. Hibbatu kuwa da ke gefe tana faman rarraba ido a kanmu ne ta kalli Ammi ta ce, "Hajiya Mulaifa kenan, mu fa magana ta gaskiya duk irin halin da kuke ciki da ‘yarki babu abin da bamu sani ba a unguwar nan." Cike da tashin hankali Ammi ta dafa ƙirji da dukkan hannayenta guda biyu ta ce, "Menene wannan Hibbatu?" Sake taɓa baki tai ta ce, "Ko makaho ya lalabi rayuwar da Binafa take cikinta, ai wallahi ya san barikin da take yi. Ko yau ma da ganin wannan fuskar tata da yanayinta ya san daga inda ta fito." Wani irin zaro ido waje Ammi ta yi a gigice ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bariki Hibbatu?" Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba.